الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, a yau muna Talata wacce ta daidai da 5 ga watan Safar shekara ta 1442, wacce ta daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2020. Ya jama'a, a silsilar wani ɓangare na karatunmu da muke don yin bayani a kan kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da janibin sahabbai da janibin ahli bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a yau in Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana za mu magana akan ɗaya daga cikin mutanen da muke gaya muku ba sa son manzon Allah. Mun zo da dalilai, wanda yake bin zai tabbata da haka. Kuma ba sa son ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta kai suna kafarta Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu, suna cewa munafiki ne shi, suna cewa dama ƙiyayya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa ya sa hannu akan a kashe Sayyidina Usmanu bin Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Duk wannan daga bakinsu, kamar yadda wani tantiri fasiki mai suna Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ike faɗa da bakinsa. Amma don mai adalci ya jama'a, a saurara a ji mai wannan zindiƙin yake faɗa dangane da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu. A saurara a ji.
Wayannan da tun ma annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, sai za a zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne, domin dama addinin sa shine taqiya, koyi abin da bayyanar da sabanin abin da ake koyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen da ba su, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna dama akidar ka Ali mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire masu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen nawasib domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka dokuda musu cewa Ali dai ba da imani.
To jama'a, mun ji abin da wannan fasiki zindiki ya faɗa a kan Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma Allah ya girmama fuskarsa. A koda yaushe idan na zo bayani akan irin waɗannan matsaloli, nakan ce sun sha wannan guban ne daga gurin malaminsu Ibn Taymiyya. Sun sha wannan guban ne daga gurinsa, kamar yadda ya sha faɗe a cikin Minhaji nasa cewa Sayyidina Abubakar, lokacin da ya zo muƙarana tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu, yana cewa Sayyidina Ali Abubakar ya karɓi musulunci yana babba, amma shi Sayyidina Aliyu ya karɓi musulunci yana yaro, imanin yaro kuwa baya inganta a cikin wata magana. Kaga kenan Jalo ya ɗauko irin wayannan maganganun daga gurin ubangidansa Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyyah nan lokacin da yake sake muƙarana da Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu da sauran sahabbai, sai yake faɗi a cikin Minhaj nasa, shafi mujalladi na 7, shafi na 137 da kuma shafi na 138.
Ga abin da yake faɗa a taƙaice: walam yakum kadhalika Aliyu, Aliyu bai kasance kamar haka ba. Fa inna kasiran minas sahaba, cewa da yawa daga cikin sahabbai, wattabi'ina da tabi'ai, kanu yubghidunahu, sun kasance suna ƙiyayya, suna ƙin Sayyidina Aliyu, wa yusabbunahu, kuma suna zaginsa, wa yuqatilunahu, kuma suna yaƙarsa. Dan Allah, dan Annabi, yanzu wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa magana ce ta haƙiƙa? Da falala irin ta Sayyidina Aliyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a gaban sahabbai. Wancan wata matsala ce ta afku wacce kuma kowa ya santa, ba a kanta nake ba, amma masu gaskiya sun san ba su da gaskiya. Mu ba ma layin mu ce wane da wane da wane, har mu ɗora wani akan ya je ya gaba da su ko ya ƙi su ko ya ci mutuncinsu, dan baka isa ka dawo da su su gyara abin da suka yi ba. Wannan wata ƙadiyya ce wacce da yawa ma malamai sun tattofa abin da suka tattofa, amma dai mu abin da aka gaya mana makame ba ruwanmu da kutsa a cikin wannan matsalar, amma masu laifi a ciki sun san laifinsu. Saboda haka Sayyidina Aliyu ba shi da laifi a cikin wannan matsala duk da ta afku. In mutum kuma ya ƙi, to ya koma tarihi ya karanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da abin da zai afku da Sayyidina Aliyu da jama'arsa da makamancin wannan. In dai idansa tangararau yake zai ga gaskiya, sai dai in akwai hassada, kamar yadda Jalo yake hassada ga Sayyidina Aliyu da falalar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Ka duba ka ga nan inda Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin wulaƙanta da tozarta daraja irin ta Sayyidina Aliyu. Su waye suka zagi Sayyidina Aliyu a cikin sahabbai? Su waye suke ƙinsa a cikin sahabbai ko a cikin tabi'ai? Da sai ce da wane da wane da wane da wane, kuma ya kawo irin abin da suka faɗa dangane da shi. Ta yaya ma za a ce sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare su, ba sa son Sayyidina Aliyu, har suna zaginsa, suna cin mutuncin, suna ƙiyayya a gare shi, bayan a gabansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, girman fuskarsa, yake cewa: la yuhibbuka illa mu'minun. Ya Aliyu, ba mai son ka face sai mumini. Wala yubghiduka illa munafiqun, ba mai kiyayya a gare ka sai munafiki. A gaban sabon manzon Allah, a gaban su su ya tara, a gaban su yake gaya musu cewa ba mai son ka ya Aliyu sai mumin, kuma ba mai kin ka sai munafiki. Kaga da sai ya kawo da wane da wane da wane da wane. Izan duk wanda yake kin Sayyidina Aliyu munafiki ne da nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Muslim ya fitar da shi, da Turmuzi da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban da Ibn Abi Shayba, duk sun fitar da wannan hadisi cewa manzon Allah ya faɗi cewa ba mai son Sayyidina Ali sai mumini, kuma ba mai ƙin Sayyidina Aliyu sai munafiki. Saboda haka Jalo, ka tabbata kai munafiki ne, kuma kai ba mumini ba ne, da kai da masu da'awa irin taka. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Amru bin Shas inda yake sha: wallahi laqad azaitani, igaya masa ishe, wallahi haƙiƙa ka cutar da ni. Qultu a'udhu billahi min azaka ya Rasulullah. Amru bin Shasin nace na neman tsari da Allah subhanahu wa ta'ala daga cutar da kai ya ma'aikin Allah. Kala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: bala, man aza aliyan faqad azani. Ice haka abin yake, dukkanin wanda ya cutar da Sayyidina Aliyu to haƙiƙa ya cutar da ni. Saboda haka Jalo, da kai da masu ra'ayi irin naka, ka tabbata ka cutar da manzan a ka cutar da Sayyidina Aliyu. Tunda ku ka cutar da Sayyidina Aliyu, ka tabbata ka cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da wannan, da Ibn Abi Shayba shi ma ya fitar da shi, wal Hakim, da Hakim kuma ya ce hadisin ingantacce ne, kuma Zahabi ya dace da shi akan wannan. Haka na Ibn Hibban shi ma ya inganta shi. Wannan duk idan an koma cikin littattafansu za a ga wannan, dan abin da muke faɗi a kai ba kira ba ne, ba kuma ƙaƙe ba ne.
Mun faɗi gaskiya, idan da mai ja ko jale yana ganin abin da aka faɗa ba daidai ba ne, to sai ya sauri ya koma cikin waɗannan littattafai don ya gane gaskiyar abin ko aka san haka. Ta ya za su cutar da shi? Ta ya za su ƙi shi? Ta ya za su yaƙe shi? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, man sabba aliyan faqad sabbani. Annabi ya ce dukkanin wanda ya zagi Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa karramallahu wajahu, to ni ya zaga. Saboda haka duk zagin nan da kai wa Sayyidina Aliyu, Jalo, ka tabbata ba Sayyidina Aliyu kai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai wa, kamar yadda Imam Ahmad ya fitar da hadisin, Nisa'i shi ma ya fitar da shi, Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak kuma ya inganta wannan hadisin. Saboda haka ka san wa ka gaya wannan magana, ba Sayyidina Aliyu ka gaya ba, kuma ba shi ka ci mutunci ba, fiyayyen halitta baki ɗaya ka gaya wa. Haka na Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin wani hadisi daban wanda Alhakim ya fitar da shi kuma ya ce ingantacce ne. A nan ma Imamu Zahabi ya dace da shi akan cewa hadisin ingantacce ne. Haka na Ɗabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir, ga inda yake cewa man ahabba aliyan faqad ahabbani. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce dukkanin wanda yake son Sayyidina Aliyu, to faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. Kaga sanka da Sayyidina Aliyu sanka ne da manzan Allah, sanka da Allah kuwa, sanka da manzan Allah kuwa sanka ne da Allah. Wa man abgada aliyan faqad abgadani, faqad abgadani. Duk kuma wanda yake kin Sayyidina Aliyu, to faqad abgadani, haƙiƙa ni yake ƙi, ba Sayyidina Aliyu ba. Saboda haka Jala, ka tabbata ka ƙi Sayyidina Ali, ka gaya masa munanan maganganu, ka tabbata Annabi ka gayawa. Yadda ka gaya wa Annabi kuwa haka ka gaya wa Rabbul Izza. Allah ya kiyaye mu. Ta yaya sahabbai za su ƙi Sayyidina Aliyu, ya jama'a, bayan Imam Bukhari ya rawaito faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Bukhari ya fitar da wannan hadisin cewa anta minni wa ana minka, anta minni wa ana minka. Kai fa Aliyu daga gare ni kake, ni ma daga gare ka nake. Anta minni, kai daga gare ni kake, wa ana minka, ni ma daga gare ka nake. Waye a cikin sabon manzon Allah ya tare wannan daraja da Sayyidina Aliyu ya tare ta? Wa ya taɓa gaya wa haka irin wannan lafazin? Ko a cikin ahlu baitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai Sayyida Fatimatu Zahra, Hassan wal Husaini su suka tare wannan daraja. Saboda yadda Sayyidina Ali yake a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen magana dai a ce Bukhari, to Bukharin ne ya kawo. In kuma idan ka ya makance, ka je ka sa almajiranka su nuna masu karanta maka waɗanda ka fi yadda da su, dan ka gane waye Sayyidina Aliyu, kuma ka je ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kiyaye. Ta yaya za su ƙi shi? Ta yaya sahabbai za su ƙi Sayyidina Aliyu? Ya zo a cikin Sahihul Bukhari har ila yau cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, amma tarda an takuna minni bi manzilati Harun? Ki ga Sayyidina Ali, ki shaya Ali, ba za ka yadda ka zama kamar yadda Sayyidina Haruna yake a gurin Annabi Musa ba? Ba za ka yadda ka zama haka ba a gurina? Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai cewa babu annabi bayana. Ai kaga bayan Annabi Musa, Annabi Haruna sai ya zama annabi. Saboda haka abin da ya faɗa shine, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba ka yadda ka zama a gurina kamar darajar yadda Annabi Haruna yake a gun Annabi Musa ba? Kaga kusancin ya isa kusanci. Illa annahu la nubuwata ba'di, babu annabi a bayana. Da akwai annabi a bayana, da kwa ka zama annabi. Saboda haka amma duk darajar da Annabi Haruna yake da ita a gurin Annabi Musa na kusanci, to kai ma kana da ita a gurina, sai dai cewa ni ne khatimun rasul wan nabi, kai ko ba za ka zama annabi a bayana ba. Wannan daraja ce ta Sayyidina Aliyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yake gaya wa sahabbai. Amma kuma Jalo da sai ya kawo sahabban da suka ƙi, tunda malaminsa ya kasa, shi ko yana raye muna tare da shi yanzu, da sai ya kawo ya ce wane ya zagi Sayyidina Aliyu, wane ya zagi Sayyidina Aliyu, wane ya ƙi shi, wane ya ƙi shi, wane ya ƙi shi. Duk wayanda ma suka fita suka kabza yaƙin da shi, kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar a baya, sai da suka yi nadamar yin haka, sai da suka yi nadamar yin haka. Haka na ta yaya sahabbai za su zagi manzon Allah, za su zagi Sayyidina Aliyu, bayan su suka rawaito faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda na kasance ni ne jagaba a gare shi, ni ne shugabansa, ni ne masoyinsa, akwai soyayya a tsakanina da shi, babu ƙiyayya a tsakanina da shi, to Aliyu ma haka yake a gunsa. Soyayya Sayyidina Aliyu, rashin gaba da shi, mawadda a tsakaninsa da su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce ya Ubangiji, kuma ka jibanci al'amarin dukkanin wanda ya jibanci al'amarin Sayyidina Aliyu. Wannan hadisi, kamar yadda Ahmad da Ibn Hibban da Tabarani suka fitar da shi, Tabarani ya fitar da shi a cikin Sagir, Bazzar shi ma ya fitar da shi, Turmuzi ma ya fitar da shi, Nasa'i ma ya fitar da shi, Imam Hakim shi ma ya fitar da shi. Ta yaya za su ki Sayyidina Aliyu? Ta yaya za su zagi Sayyidina Aliyu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim da wasunsu ma, ranar da za a fita yaƙin Khaibara, ko kuma ana gobe za a fita, ya ce la'utiyanna rayata gadan rajulan yaftah ala yadayhi. Yace da sannu gobe in Allah ya kai mu zan ba wa mutum tuta wanda a hannunsa ne Allah subhanahu wata'ala zai buɗe Khaibara. Bai tsaya nan ba, sai ce yuhibbullahu wa rasulahu. Wannan mutumin yana son Allah kuma yana son manzan Allah. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kuma Allah ma yana son sa, kuma manzan Allah ma yana son sa. Dan Allah dan Annabi, ka ji abin da tsarkin da ya Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake Sayyidina Ali. Amma ka ji irin miyagun maganganun da Jalo ya riƙa gaya ma Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da a gare shi, Allah ya girma fuskarsa. Saboda haka sahabbai kowa yana so gobe ta yi, dan yana guri ya zama cewa shi za a ba. Sayyidina Umar yake cewa ban taɓa neman in jagoranci jama'a ba irin wannan rana, saboda na ga irin tsarkakewar da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda zai ba tuta. Ana waye gari kuwa an fito, Annabi ya fito, ya ce ina Aliyu? Aka ce ina gida, ina gida, idansa yana ciwo. Ya ce ai kiransa. Aka kiransa, ya zo ya masa tofi a idan, nan da nan idan ya dawo kamar bai taɓa ciwo ba, kuma ya ba shi tuta. Bayan ya ba shi tuta, aka je aka yi yaƙi, aka samu nasara kamar yadda ya alkawarta. Allah ya buɗe Khaibar a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan Allah dan Annabi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan falalar da wannan darajar, wani farar hula wanda ba a san ma meye asalinsa ba izo ya gaya wa Sayyidina Ali wannan mummunan magana. Ai da ƙasar akwai ladabtarwa, da an ladabtar da shi, da an ladabtar da shi, amma dai ya ji sakamakonsa. In bai da wannan karatun, ya koma ya ji me malamai suka faɗa, me Annabi ya faɗa dangane da abin da ya shafi daraja da martaba irin ta Sayyidina Aliyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda a gare shi. Allah maɗaukakin sarki zai sake nuna mana daraja ta Sayyidina Aliyu, inda yake cewa faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kazibin. Lokacin da nasaran Najran suka zo Suna faɗan maganganu akan Annabi Isa wanda ba haka ba ne. Wa'annan maganganun Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya musu gaskiya suka ƙi, sai Allah ya yanke magana. Ce daga yau duk wanda ya ƙara jayayya da kai akan al'amarin Annabi Isa, bayan mun zo maka da ilimin haƙiƙanin abin da yake dangane da Annabi Isa, to a zo a yi mubahala. Ka gaya musu su zo, mu kirawo ‘'ya'yayenmu, kuma ku kirawo ‘'ya'yayenku, mu kirawo matayenmu, ku kira naku matayen, mu zo da kanmu, ku zo da kanku, sannan mu zo mu zauna mu mubahala, mu tsineneniya akan wanda ya faɗi ƙire akan Annabi Isa alayhi salam. A ƙarshe mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya la'ana akan waɗanda suke maƙaryata ne akan al'amarin Annabi Isa. A nan malamai sai suka faɗa suka ce wa anfusana wa anfusakum shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa anfusana, shi da kansa zai zo ya zauna. Wa abna'ana, ice sayyidina Al-Hassan wal Hussein, wa nisa'ana, kuma sayyidatuna Fatimatu. Can inda ya ce wa anfusana, Annabi alaihi salatu wassalam da Sayyidina Aliyu, kamar yadda Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak. Lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda Imamu Muslim da Turmuzi da Ibn al-Munzir da Hakim da Baihaqi suka fitar, lokacin da wannan aya ta sauka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Aliyu da Sayyidatuna Fatima da Hasanan wa Husainan, Sayyidina Hasan da Husain. Faqala, sai ce: Allahumma ha'ulahi ahli, ya Ubangiji, waɗannan su ne ahalina. Saboda haka in mubahalan ma za a yi, su za mu kira, su ma wancan su kira nasu, a zo a yi tsineneniya. Jala kaji, na tabbata ka taɓa karanta wannan ayar, amma na jin Allah ya makantar da kai don ka kasa gane waye sai da na Aliyu, kuma ya martabarsa take a gurin Allah da martabarsa a gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka shiga layin bata har ka faɗi wannan magana mummuna akan Sayyidina Ali. Haka na an karɓo hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita wata safiyar wata rana, a tare da shi akwai wani mayafi, sai ya shigar da Sayyidina Aliyu ciki da Sayyida Fatima da Hassan da Hussein, duk sai ya shigar da su ciki. Sun makala, sannan ya ce: Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran. Ubangiji madaukakin sarki yana nufin ya tafiyar da dauɗa da ƙazanta gabarinku ku Ahlul Baiti, wa yutahhirakum tathiran, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Kaga nan su waye Ahlul Bait din? Su ne wa'anda sai da Aisha ta faɗa, sai da na Aliyu da Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare su. Sai da Aisha, ai kaga an ɗan samu turka-turka tsakaninta da Sayyidina Aliyu. Da tana ɓoye gaskiya, da ta faɗi wannan hadisin, ai kaga da ba za ta faɗe shi ba, dan da ta san akwai wata 'yar turka-turka da ta afku a tsakaninta da shi, Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya. Saboda haka ni a fahimta ta na rasa irin tunanin waɗannan mutanen. Duk inda wani abu ya afku a tsakanin ahalin gidan manzon Allah da tsakanin sahabbai, to wallahi azim za a ga gabaki ɗaya sun haɗa akan ahalin gidan manzon Allah, sun musu fata-fata. Ban san inda suka dosa ba, ban san inda suka dosa ba. Ko ƙiyayya ce? In ƙiyayya ce, me ya hana, me ya haɗa, me ya haɗa? Ba ku zamani da su ba. Mu kuma mu a gunmu da sahabban manzon Allah da ahli bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazim a gurin mu duk ɗaya suke, saboda darajarsu da falalarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna a gurinmu. Suna da matuƙar girma, suna da matuƙar falala a gurinmu. Illa ahli bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sun tsira da wata daraja na samun su sun fito ne daga tsatso na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Izan sun ɗara sauran sahabbai da wannan darajar a gun manzon Allah da gurin mamumine gabaki ɗaya.
Wannan ni fahimta ta ce da kuma fahimtar jullo Ahlus sunna wal jama'a. Akwai yaushe ina faɗi an ce Ahlus sunna wal jama'a, ba wayannan da suka cika kafafen yaɗa labarai na duniya su ne Ahlus sunna wal jama'a. La, la, na sha faɗi, na sha faɗi. Akwai malamin da ya gudanar da ihsa'iyat, ice wayannan masu shi ma Ahlus sunna wal jama'a ne irin nasu, wahabiye ne, amma da kansa littafi ya gabatar, ya rubuta, ya ihsa'iyat cewa Ahlus sunna wal jama'a ai duk duniya Maturidiya ne da Shafi da Ashariya. Yace su ne 90%, wayannan yan tatsuro din sa su 10%. Saboda haka ba su ba Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya. Ya kamata mu riƙa sufanta kanmu da wannan suna don mu goge abin da yake cikin zukatan al'umma, abin da aka dasa musu cewa da an ce Ahlus sunna wal jama'a za a ga yan Izala, yan Wahabiya, yan Boko Haram, yan Taimiyya, yan Albanawa, yan masu kiran kansu da wannan sunaye. Saboda haka Ibrahim Jalo, ya kamata ka san halin da kake ciki. Sai na Aliyu ya fi ka, ya fi babanka, ya fi baban babanka. Babu wanda za ka haɗa shi da shi, ballantana ka gaya masa wa'annan mugwayen munanan maganganu. Wallahi al'azim, in baka tuba ba, haƙƙin sai da na Ali yana nan a kanka. Ga hadisai ingantattu, in Allah ya makantar da kai, tunda da yawa mutum yana da ido, amma kamar yadda Allah yake sufanta su da su, suna da idon amma ba sa gani, suna da zuciyar amma zuciyar ita ma ba ta wa'astuwa. Saboda haka sa wani ya ɗau hannunka ya nuna ma hadisan nan da muka faɗa. Wanda duk ya cutar da Sayyidina Aliyu, manzan Allah ya cutar. Wanda duk ya zagi Sayyidina Aliyu, manzan Allah ya zaga. Saboda haka ka ce Sayyidina Aliyu munafiki, annabi ka gaya wa. Ka ce wa Sayyidina Aliyu a imaninsa bai cika ba, annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya wa. Duk wa'annan munanan maganganun da ka gaya wa, annabi ka gaya wa. Dan annabi ya ce duk wanda ya zagi Sayyidina Aliyu, ni ya zaga. Kuma duk wanda yake son Sayyidina Aliyu, ni yake so. Wanda duk yake kin Sayyidina Aliyu, ni yake ki. Wannan ba fa a cikin wani hadisai ƙananan littattafai ba, a'a, a Buhari da Muslim duk hadisan nan suke, kamar yadda na faɗa a baya. Ubangiji ka kiyaye mu. Allah ka tseratar da imanin mu. Allah ka tseratar da imanin mu. Allah ka tseratar da imanin mu. Ka kiyaye mu gabarin waɗanda suke gaya wa manzon Allah da sahabbai da ahlul baitir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam magana. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada wa tawaffana muslimin walhiqna bis salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.